Ɗinta wai ka duba fa kai dan Allah. Wallahi tunda nake wa'azi, tunda nake yawon wa'azi, ban taba ganin wannan technology din ba sai a garin Mubi. An gaishe ku shugaba nan, duk kulle kullen ka ne, kana zaune a nan kana kallo na kana cewa a turo. To a yi haƙuri, wataƙila na je na zunguro wurin da bai kamata na zungura ba ne. Bare daga cikin misalai da nake so a buga mana shine mutanen Annabi Shu'aib. Mutanen Annabi Shu'aib, ai kun san Annabi Shu'aib ko? Ba lokaci na da, amma mu wuce a gurguje. Mutane ne da suka, wato ba ni sunansu, suka shahara. Mutanen Madiyana, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Sun shahara da tauye mudu, sun shahara da zunubi, sun shahara da fashi da makami. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu dan uwansu. Allah ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, ya turo musu da dan uwansu, suka saba masa, suka ce su saban Allah suka zaba. Allah ya turo musu da hadiri, girgije, shi ya halakar da su. Hadiri da kuke gani, ba muna ganin hadiri muna murna ba? Muna ganin girgije muna murna ruwa ya sauka. To shi Allah ya saukan musu, suna ta murna za a yi ruwa, za a yi ruwa, ashe azaba ne a ciki. Rihum fiha azabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan musu kamar inuwa, suna murna ga hadiri ya kasa kasa, ashe bala'i ne Allah ya sauka musu. Saboda me? Saboda saƙon da suka yi. Ga mutanen Fir'auna, jama'a Annabi Musa. Annabi Musa yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya faɗakar, ya faɗakar. Malamai suna cewa a cikin annabawan Allah gaba ɗaya babu annabin da ya sha wahala irin Annabi Musa da mutanensa, Yahudu kenan. Wata rana aka ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ji ba daɗi, sai ce rahimallahu Musa, Allah jikan Annabi Musa, faqad bi aksara min hadha fa sabar. Yace an cutar da Annabi Musa sama da haka, amma yayi haƙuri. Annabi Musa dan wulakanci malam, mutanensa sai suka ce da kuka ga yana lulluɓe jikinsa, yana sa sutura a jikinsa, a shi ƙaba ne da shi, ‘ya'yan marenansa ne a kumbure, wai fa sharri ba. Suka ce shi yasa kuka yake sa kaya yana rufe jiki, saboda shi ba Yahude tsiraici ne a gare shi, shi abin so ne, shi yasa kullum yana yawo da gajeren wando, yana yawo da matsatsiyar riga. Sai kaga ba Yahude ya mallaki fan taɓa sama, amma gaba ɗaya kayansa gajeren wando ne iya rayuwarsa, da shi da matarsa. Shi gajeren wando, ita ma matsiyaciya da gajeren wando take yawo gaba ɗaya. Ina arzikin? Allah ya haramta musu daɗin arzikin. Ai mai morewa kuɗi da dukiya sai wanda Allah ya taimake shi yana da imani, yana sallah. Ka ɗinka riga ta gaske, ka saka babbar riga, ka mata aiki, ka saka, ka ɗora akan wata, kuma ka zauna kai salatin Annabi ba, ka ji daɗi. Amma bature ko ɗan duniya ya tara kuɗin, sutura ma ba zai isa ba, yana tafiya a tsiraice. Ba shi ya zago samarin matasa ba, kaga mutum yana yawo da wani jins ya gigge, wai shine gayu. Ka duba lalacewa, mutum ya sa wani jins an masa faci fa, kai da ake neman tsari da faci, ya koɗe, ya koɗe, nan gwiwar ta fashe, nan gurin ya fashe. Kwanan nan na ga wani, ni na tsaya na duba shi, na duba shi, na ga da rufin asirinsa, na ga wandon da ya sa, na ga wandon ya koɗe, ya koɗe, har wani cirewa yake, kuma an yi masa wani mugun faci da wani yadin na daban. Na ga can ma haka, na ga can ma haka, na duba na gani, sai wani ya ce, a yau ai waɗannan malam su ne gayun garin kenan. Na ce yanzu bala'in ya kai ga mutum ya sa fashashen wando, wai shine kuma da bala'in tsada. Wani ya ce ai wannan ya fi kuɗin kayan da ke jikinka. Na ce to kaga musiba kenan. Idan ka ƙi ka bi Allah, sai ya sa ka ka rinka sha'awar hauka, ka rinka sha'awar dabbanci, ka rinka sha'awar rashin hankali. Yanzu ba gashi ba, ɗazu na buga muku misali, nake gaya muku dan adam ina ce rufin asirinsa shine sutura. Ba ko Bahaushe ma yana ce Allah ka mana sutura ba? To amma yanzu so ake a yaye suturan.
Mutum ya zo yana tafiya, wani fa a masallaci na ga yana sallah, an yi ruku'i, liman ya yi dogon ruku'i, ya yi ruku'i kuma ya sako wannan wanda da ya ruku'i na malam ga yankan duwawun sannan baki kiran a waje, matsayaci yana ta jan rigar. To daman matsatsiyar riga ya yi ta rufe. Na ce kuma ka ga baka da sallah ba, bai da sallah, bai da sallah. Wai shi gani yake wannan din shine burgewa. So ku gane wannan, cikin ibtila'i da muke gamuwa da shi a rayuwarmu, in ka saba wa Allah, sai Allah ya cire maka basira, sai Allah ya cire maka wato tunani. Annabi Musa suna masa wannan. Wata ranar Allah ya warkar da su, ya warkar da shi, yana damunsa, sai ya je ya shiga kogi yana wanka, kamar ya zo cikin Bukhari, ya shiga kogi yana wanka. Annabin Allah a kogi yana wanka malam, Allahu akbar. Bai da katon ban da shawa, bai da wane ne ba ne alaji ba, irin ban ɗakin ka ya kusa masallacin nan. Wani dan wani mu ɗakin sa da yana a mai jacuzzi, irin jacuzzi ɗin nan na wanka. Ma kaga wannan telefon ne, wannan kaga waya ce wurin amsa, wannan kaga gidan rediyo ne, kaga wajen kama tasha ne, wannan idan an yi kwalin ɗina to kaga a nan zan amsa, wannan kujera ce ta zama in mutum ya yi wanka sai zo ya zauna ya huta, wannan madubi ne, wannan gurin kashi ne, wannan gurin tsuguno ne, wannan wajen tsarki ne na fitsari, wannan kuma wajen tsarki ne na kaza, wannan kaza. Billahi azimu, ban ɗakin nan a lissafin da aka yi miliyoyin kuɗi aka kashe a ciki. Yau ga wani talaka bawan Allah, yarsa yana neman 50,000 da zai sai mata gado da kujera ta ƙauye ya kai ta a kai ta auren sunna, bai da shi. Kai ku ka kashe miliyan barkate a banɗaki kawai gidan kashi. Kun ga na gaya muku, wani abin za mu ɗauka ni'ima ne, wani abin jin daɗi ne, sai a hana ka ka ba da taimako a masallaci kuma ka je ka kashe kuɗin a banɗaki. Ƙwarai kuwa, an ce ka taimaka fi sabilillahi, ka bayar za a yi aikin Allah, ka bayar za a yi aiki a taimaki bayan Allah, ka bayar za a taimaki masallaci, za a taimaki da'awa, za a taimaki marayu, sai ka ɓata rai, sai ka ɓata lokaci, ka ƙi bayarwa. An ce huɗu ba ma yanzu baka zuwa, sai daga ƙarshe ka ce limamin ne yana da tsanani, zai zo ita cewa a taimaka, a taimaka, mu taimakon nan ba san ta muke yi ba, kaza kaza kaza, haka za ka faɗa. Duk mun samu labari. Ya gama setawa, in masallaci ana ragargaza to ba zai zo da wuri ba dan kar a ragargaje shi, sai an yi kadi qamati salatu kadi qamata, sai zo da motar sai ya jona. Wa'azi ma baya son yayi. An zo an ce ka taimaka, ka ki taimako. Allah da ikonsa sai ya baka babban fili da katon gida, sai ya baka katon banɗaki, sai ka kira injiniya sai ya kashe maka naira miliyan 9 a banɗaki kawai, kuma ka cire ka kashe a gidan kashi. Amma ga gidan Allah ka ƙi ka kashe naira 900,000, amma can ka kashe miliyan 9. Ko baka in baka yi sharan masallaci ba, ka yi ta kasuwa. In baka yi aikin Allah ba, ka yi aikin banza. Ku dawo kan kisa Annabi Musa, ko kun manta ne? Yana wanka. Allah da hikimarsa sai Yahudawa suka zo suka kewaye shi, suka ce yau sai mun ga mutumin nan, mun ga tsiraicinsa. Allah da hikima irin tasa da ya zo sai ya ajiye kayansa akan dutse. Ya shirya ya fito zai ɗauki suturarsa ya saka, kawai sai dutsen nan ya tashi sama ya tafi da kayansa. Annabi Musa ya fito, yaya zai yi? Ya ɗauki sandansa ya bi dutsen nan da gudu, yana saubi ya hajar, saubi ya hajar, ya kai dutse, suturata, suturata. Ka gani ko annaban Allah ya gina suna son su suturce jikinsu. Ina da saƙo da nake so in isar maka a nan, ka zama mai kulawa da jikinka, ki zama mai suturce jikinki, shine mutunci, shine musulunci. Kar ku bari a raba ku da suturce jikinku. Ku daina bari suna koya muku mummunan aski. Ku daina bari suna sa muku ƙananan kaya a matsayi, jiki a takure, al'aurarka a bayyane. Ya bi shi yana zai daki dutsen nan. Ashe Allah yana so ne ya wanke shi. Da ya bi da gudun nan, kaga ya al'aurar ta bayyana. Duk sai suka ga al'aurarsa, sai suka gane ashe mutum ne mai kyakkyawar halitta, babu aibu ko ɗaya a jikinsa. Me ya hikimar da Allah ya masa haka? Dan da ya bi dutsen nan da gudu, ai kaga za a ga al'aurarsa, ko ba ka ba ne ba? Shikenan suka gani suka tabbatar da cewa abin da malaman suke gaya musu ƙarya ne suke yi. So Allah tabaraka ta'ala ya daɗa jarrabansa kuma da Fir'auna. Fir'auna, Fir'auna, Annabi Musa a gidan Fir'auna ya tashi malam a matsayin yaro. Fir'auna ya ciyar da shi. Allahu akbar. Yukhrijul hayya min al mayyit. Wai dan a nuna maka duk Yadda kai da faɗa da addinin Allah, duk yadda ka kai ga shiri ka cutar da addinin Allah, Allah yana kallon ka, kuma Allah zai iya tayar da addinin Allah a ƙarƙashin tafin ƙafarka, ko kana so ko baka so. Yanzu idan ana neman masu gaba da addinin Allah aka kawo Fir'auna ba tsorata dan sun ce za su raba ku da addini, ku daina tsorata dan sun ce za su hana ku sallah, ku daina tsorata dan sun ce za su raba da musulunci. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana a madakata, yana kallon kowa, yana kallon uban kowa, kuma Allah zai yi maganin kowa. Addinin na Allah ne, inna dina inda Allahil Islam. Sai wani ya ɗauki alkawari zai yaƙe shi, bismillah. An zo za a yaƙi ɗakin Ka'aba, aka ce a to bismillah mana, inna lahu rabban yahmi, yana da ubangiji da yake kare shi. Ka duba malam, Annabi Musa ya tashi a gidan Fir'auna, ya ciyar da shi ya ƙoshi, saboda bokayensa suka gaya masa cewa fa to labari ya zo mana fa a garin fa za a samu wanda zai zo cire ka daga kan wannan kujera. Ya ce ko ka je illa bokaye. Allah ka ba mu lokaci a garin nan mu yi magana akan illa bokaye. Fir'auna cikin abin da ya gudanar da mulkinsa akwai harkan bokanci. Shi yasa nake tausaya wa duk wani mai mulki, nake tausaya wa duk wani mai sarauta, nake tausaya wa duk wani mai dama da ya kulla alaka da bokaye a cikin mulkinsa, a cikin kasuwancinsa, a cikin sarautarsa, yake bin matsafa, yake bin bokaye, yake bin kaza. Kamar yadda Allah ya raba Fir'auna da mulkinsa, wallahi sai ya raba ka da dukiyarka, sai ya raba ka da mulkinka, sai ya raba ka da sarautarka. Boka babu alheri a tattare da shi. Bokayen suka gaya masa, kaji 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 kaji, ka san yadda za ka yi ka magance samuwar wannan mutumin. Fir'auna ya ce to abin da za a yi, duk wani namiji in aka haife shi, tun da dai wani annabin namiji ne, a kashe shi kawai a garin nan. Malam, duba ƙarfin mulki, har Fir'auna ya kai mulkinsa da duk ɗan da aka haifa namiji a yanka shi a kashe shi. Aka yi ta tara 'ya'ya mata, aka yi ta tara 'ya'ya mata. Sai bokayen suka taɗa su ce da shi, wannan akwai gyara, dan in mun ji wani shekaru duk yanzu mu mun girma, mu muke maka hidima, masu tonan rami, masu tonan ƙasa, duk maza ne. Ka san Fir'auna yadda yake malam, saboda mulkinsa, wallahi malam sai tara mutum ya fi dubu kaza, ya ce ku yi ta tonan rami daga nan har Kano, aikin kenan kawai. Mulki me za a yi da ƙasar? Ba abin da za a yi da ita, tono kawai. Wasu kuma ya sa su yi ta gini, me za a yi da ginin? Ba abin da za a yi. Shi Fir'auna baya bari a zauna haka zaman ba a zaman kashe wando, aiki dan bala'i. Wasu na tono, wasu na saran bishiya, wasu na haƙa, wasu na meye da sauransu, saboda tsabar ai shi in Fir'auna in ya bar ku bai motsa ku ba, to ba mulki kenan. Haka suke mana malam, sun hana mu mu huta, ba ku lura ba? In an yi daga wancan sai wancan, daga wancan sai wancan, daga wancan, ba za su bar ku huta ba. Ai sai mulkin ai azaba. Aka ce in aka kashe mazajen nan, to za ka rasa suwa za su zo su maka mulki, su zuwa za su maka bauta, saboda shi bauta ake masa. Malam, mun je ziyara fadar Fir'auna inda yake mulki, ana nuna mana a hoto, ana nuna mana a tarihi. Fir'auna mulkinsa a kujerarsa malam, ba ka iya shiga a tsaye, a miƙe a tsaye haka, baka isa ba. Gini ne yayi malam, gaba ɗaya yayi shi a matsayin ruku'i zaka tafi kawai. Duk wanda zai shiga haka ne, kana dukawa, kana haka, kana haka, kana haka. Idan kai tafiya, kai tafiya, in ka je can wani guri sai a inda zaka tashi ka miƙe ka tsaya, don saboda ƙugun ka kare ya ƙage. Kana tafiya a miƙe, a duƙe, a duƙe, a duƙe, a duƙe, haka a duƙe ake zuwa a tare da shi. Kuma yana kan kujera yana zaune, shi kuma da ƙofarsa da yake fita a tsaye. Ya hau kujeran mulki ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijinku maɗaukaki. Duk wani Allah da ake magana, in ji Fir'auna, ya ce ni ne sama da shi. Yau ina Fir'auna? Shi sa malam, abun tausayi ne ga wani mai mulki da zai zo wai ya hau mulki, wai yana cutar da mutane ko yana zalunci. Za mu yi maganin ku, za mu kakkarya ku. Ayya, kafar kama a karye take, ranka ya daɗe, baka je ko ina ba wallahi. Jahilci da rashin sanin addini da rashin samun mashawarta. Duk wanda zai hau mulki ya yi ɗagawa, ko ya karya wani, ko ya kashe wani, ko ya cutar da wani, ko ya yaƙi wani, ko ya karya wani ɗan kasuwa, ko ya kashe wani, ko ya ci mutuncin wani. Ha, ita kujerar mulki ba a dawama. Ai bata zama kujerar mulki ba sai da wani ya sauka ka hau. Ai wataƙila kujerar da kawo mutum 100 sun hauta sun lila, wani ma juya shi take haka, tana juya shi, tana juya shi, tana juya shi, yana shan iska yana morewa. Amma yana ina Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu, kamar ka ce ba a halicce su ba ko ba a taɓa yin su a duniya ba gaba ɗaya. Ainahum? Amma Annabi Musa ya tashi ya zo yana fafatawa da Fir'auna, ya ce ka ji tsoron Allah, ka bi Allah. Sai ce a ai akwai wani Allah ma ba ni ba, in ji Fir'auna. Sai ce wa mutanensa, 'yan fadarsa, inna hadha la sahirun alim, wannan mutumin matsafi ne, amma zan yi maganin ka yau a garin nan, a tara mun duk wani matsafi a ƙasar nan. Yasa aka tattaro masa matsafa, wai a matsayin Annabi Musa matsafi ne. Malam, idan tusa ta ƙare bodari ake cewa ko menene? Wato idan mutum aka kai shi makura, babu sunan da ba zai iya sama ba. A ce kai kaza ne, a ce kai kaza ne, a ce kai kaza ne. Fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, in ji Qur'ani. Aka hada matsafa, aka ci maka zo yau tsafi zai daki tsafi, wai in ji shi fa annabin Allah da ya zo da saƙon Allah, amma an fi ƙarfinsa an ce matsafi ne. To sai kai sai ka damu dan an ce ma mahaukaci kai, ko an ce ma mai son duniya ne, ko an ce ma ƙarya kake yi, ko an ce ma mai kaza ne. Babu sharrin da ba a yi wa malaman sunna ko malaman da suke kira zuwa ga hanyar Allah, babu. Mahallu shahid, Annabi Musa ya sha fama da Fir'auna ya ƙi imani da shi. Daga ƙarshe ya nemi halaka Annabi Musa. Allah Ubangiji ya yi musu ƙofar rago. Annabi Musa ya kama hanya ya fita da shi da mutanensa, iya jama'a da suka yi imani shi suka bi ta kogi, teku. Allah ya ce ɗauki sandanka ka daki tekun nan, za mu buɗe maka hanya kamar kwalta a teku. Ya ɗauki sandansa ya ki tekun, tekun ta ɓare gida biyu kamar kwalta. Fir'auna ya taho da shi da mutanensa akan dawaki, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa a cikin tafsirinsa, da jama'arsa. Ya ce mu bi su, mu je mu kamo su, mu kamo Musa, mu kamo mutanensa, mu hallakar da su. Har mutanen Annabi Musa suna juyawa suna hangowa, suna cewa inna lamudrakuna fa, suna cewa Annabi Musa za fa a riske mu, za a kama mu. Annabi Musa ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi, wallahi Allah ba zai taba yiwa ba, Ubangiji na yana tare da ni kuma shi zai shiryar da ni, zai nuna min hanya. Hakan sai da suka zo tsakiyar kogi, Fir'auna da aka makirci irin na Fir'auna kawai wai sai ya ce wa mutanensa, kun ce ku ta buɗe danni ko danni fa ta buɗe, kun ga teku ta buɗe, kun ga ta zama kwalta, kun ga ta zama buɗaɗɗiyar hanya, busasshiyar hanya ko. Suna ta ƙoƙari, sai da ya je tsakiya, shi kuma Annabi Musa ya fita, sai Allah ya ce wa teku ki haɗe. Sai teku sai ta haɗe ta dama ruwa. Sai Fir'auna ya fara hambudan ruwa, yana habu habu habu, yana shan ruwa. Kasan duk wanda ya sha ruwa sai ya ce habu. Ya sha ruwa ya ci tabo. A take Fir'auna yake cewa na yi imani da Allahn da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, billadhi amanat bihi Banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Sai ga Fir'auna yana cewa ni musulmi ne, ni musulmi ne, ni musulmi ne. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Saboda sabon Fir'auna Allah ya nizar da shi a cikin teku. Yace sai yanzu, yanzu ne zaka ce kayi imani? Sai yanzu ba amfani. Kai ma idan baka tuba zuwa ga Allah ba, zaka zo kai kuka kuma bai zai maka amfani ba. Allah ya yafe mana, Allah ya taimaka mana, Allah sa mu cika da imani. Na gamu da mutanen a baya na sun dakatar da ni, dole in hakuran tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zo ta nan, zo ta nan, sai kai magana ka tashi ka tsaya. Ku miƙan masa da shi.
To, alhamdulillah.
Miƙan masa da shi ya tsaya.
A saurara, a saurara.